والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya ba mu, wanda ya nuna mana wato wannan yammaci na ranar Lahadi, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya, wanda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Salahuddin Ayyubi da ke a ƙarƙashin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna da ke nan tsohuwar Kara Gusau. Muna ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Qasas. Muna tare da Alarama Yusha Muhammad Sani Kwarin Ganuwa. Za mu tashi a yau insha Allah aya ta 81 a cikin suratul Qasas, inda Allah madaukakin sarki ke cewa fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخسفنا به وبداره الأرض، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Na'am, a ci gaba da kissar Karuna wadda Allah madaukakin sarki ke ba mu labari a cikin wannan sura. Allah madaukakin sarki ya ambata mana yadda Allah ya ba Karuna dukiya da yadda kuma yi ɗagawa da girman kai da munafunci da yaƙi da faɗa da addini. Kuma da yadda aka samu wasu daga cikin jama'a shi suka yi mashi nasiha akan ya dawo bisa ga hanyar da tafi dacewa, amma sai bai yi amfani da wannan nasiha ba, har ya zama dai ya samu hushin Allah a kan shi. To saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard, wato sai muka sanya ƙasa ta haɗiye shi da shi da gidan shi baki ɗaya. Fa ma kana lahu min fi'atin, bai kasance ya samu wata jama'a ba, yansurunahu, waɗanda za su iya taimakon shi su hana abin da ya faru gare shi ya faru gare shi, su cece shi daga azabar Allah. To bai sami irin wannan jama'a da za su yi haka min dunillahi, ko ba bayan Allah, wato su taimake shi daga abin da Allah ya shirya mashi da azaba. Wa ma kana min al-muntasirin, kuma shi kan shi bai kasance bai iya taimakon kai ne ba, shi bai iya yi maka shi komai, kuma bai samu bai iya yi mai komai ba. To wannan shine abin da ya faru ga Karuna. Aljazairi ya ce wato ainihin fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, wato khasafa bi Qarun wa bidarihi al-ard, ma'ana ƙasa ta haɗe Karuna da gidan shi, intiqama minhu, saboda hushin Allah zai sauka akan shi, Allah ya ɗauki, wato Allah ya azabtar da shi, li kufrihi, saboda kafircin shi, wa bagayihi, da zaluncin shi, wa kibriyaihi, da girman kai. Kaga a nan Aljazairi sai jero waɗannan abubuwa guda uku. Kaga Karuna, kamar yadda za mu ga sharhi nan gaba wanda Sheikh Sayyid Qutb ya mana, Karuna cikin mutanen Annabi Musa yake. Shi ana wato ana lissafa shi cikin musulmi, amma ayyukan da ya aikata sun kai matsayin wato su zama kafirci. Wato ba wai zalunci da girman kai kawai yayi ba. Kaga ya girman kai guda, mun ta bayanin girman kai, ya yi zalunci, mun yi bayanin nau'o'in zalunci, amma ayyukan shi sun kai matsayin kafirci. Saboda inda ayyukan shi ba su kai matsayin kafirci ba, Allah ba zai mai wannan azaba ba. Dan irin wannan azaba Allah ya mashi, kafiri ne ake mata. Amma da ɗaya rana ba.
A taɓa cewa Ƙaruna kafiri ne. To wannan darasi ne mai girma, za mu yi bayanin shi nan gaba insha Allah. Ibn Kathir ya ƙara mana bayani a ya ce, wato ya kawo mana wasu hadisai waɗanda suke suna da dangantaka da Ƙaruna da kuma yadda ƙasa ta haɗe shi. Ya ce wato an rawaito daga Az-Zuhri, daga Salim, daga baban shi. Baban Salim shi ne Abdullahi bin Umar. Wato shi Abdullahi bin Umar ya ba Salim ɗanai labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bainama rajulun yajurru izarahu idh khasafa bihi fa huwa yujaljilu fil ardi ila yawm al-qiyamah. Wato wata rana wani mutum ya fito yana jan tufafin shi ƙasa saboda takama da girman kai da alfahari, don ya nuna ya yi mutane, sai zama cewa wato tufafin shi ma in zai ɗauka su, sai ya ɗauka su sai sun kai ƙasa suna jan ƙasa. To ya fito yana jan tufafin shi ga ƙasa, sai ƙasa ta haɗiye shi. To har yanzu yana can yana ta tafiya cikin ƙasa, ba zai daina tafiya cikin ƙasa ba har ranar tashin kiyama. Imamu Bukhari ya rawaito wannan hadisi, kuma malamai sun ce wannan mutum da ake nufi a cikin wannan hadisi shine Ƙaruna. Haka kuma har wala yau Imamu Bukhari ya ruwaito hadisi wato daga Jarir bin Zaid, daga Salim, amma wanga karo shi Salim din ba daga uba ne Abdullahi bin Umar ya ruwaito ba, ya ruwaito ne daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam bi nahwihi, da makamancin irin wancan hadisi na farko. Kaga kenan shi Salim ya samo wannan magana daga manyan sahabbai guda biyu, da Abdullahi bin Umar da kuma Abu Hurairah. قال الإمام أحمد، إمام أحمد ياتي حدثنا النضر بن إسماعيل أبو المغيرة القاس. Yace wato An-Nadar bin Ismail shine Abu al-Mughira al-Qas ya ce haddathana al-A'mash, wato A'mash ya ba mu labari, an Adiya, daga Adiya, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, bayna ma rajulun mimman kana min qablikum, wato wata rana wani mutum daga cikin wanda suka gabace ku, kharaja fi burdaini, ya fito a cikin wasu barguna guda biyu, a hadaraini, waɗanda suke tsanwa ne, yahtalu fihima, yana girman kai a cikin su, yana alfahari. Amara Allahu al-arda, sai Allah ya umarci ƙasa, fa aka sai ta kama shi. Fa innahu la yujlisu biha, wato har yanzu shi yana nan yana ta tafiya a cikin ƙasa ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama. Wannan duk wato hadisai ne da suke da dangantaka da Ƙaruna. Ta fara da bihi Ahmad, wannan hadisi Imam Ahmad shi kadai ya ruwaito shi, ba wani wanda ya ruwaito shi banda shi, amma isnadu hasan, isnadin shi mai kyau. To waɗannan hadisai su ne Ibn Kathir ya ƙara mana domin fahimtar wannan aya da kyau. At-Tabari ya ce fa kasafna bihi, wato ainihin bi Ƙaruna kenan, wa ahli darihi. Yace wato ma'anar fa kasafna bihi wa bi darihi al-ard shine khasafna bihi wa ahli darihi, wato ainihin ƙasa ta haɗiye shi da kuma duk wanda yake cikin gidan shi gaba ɗaya. Wato da aka ce wa bi darihi, wato da gidan shi, to ai ma'ana da ma duk waɗanda a cikin gidan gaba ɗaya. To wato shine Imam Tabari ya kawo kissar da na fara kawowa jiya, wadda shi ma Ibn Kathir ya kawo ta, cewa anna Musa, cewa Annabi Musa yadda amara al-ardh ta'khudhu, wato lokacin da Annabi Musa ya umarci ƙasa da ta kama Ƙaruna, amara ha bi akhadhihi wa akhadhi man kana ma'a min julasa'i fi dari. Wato shi Annabi Musa ya umarci ƙasa ne ta haɗiye Ƙaruna, ta kuma haɗiye duk wanda yake tare da shi a cikin gida, kada ta bar kowa.
Wa kanu jama'atan, wato akwai jama'a mai yawa ne julusan tare da Karuna don ma'ahu tare da shi. Kun san Annabi Musa ya ce ƙasa ki haɗe su. Minan nifaqi, a cikin munafuncin da yake, wato yadda shi yake munafiki haka duk su sun haɗu da shi alfi dinarin dinara, akan cewa wato Karuna zai ba da zakka a cikin kowane dinari 1000, zai ba da dinari 1. Wa kullu alfi shay'in shay'a, kuma dai a cikin kowane, ko kuma ila cewa yayi wa kullu alfi shatin shata, a cikin kowace tunkiya ko akuya ɗaya za a dubu za a fitar da ɗaya. To kaga shi Karuna lokacin da ya je wurin Annabi Musa an ka ce mashi dinari 1000 za ka ba da ɗaya, sai ga abin mai sauƙi ne, saboda har sai an haɗa dinari 1000 a ba da guda, ko kuma duk dukiyar da aka gare shi komai a gare shi sai an lissafa dubu a cire guda, to sai ga mai sauƙi ne. To amma tun ma'ata baita sai ya dawo gidan shi, fa hasibahu, sai ya lissafa dukiya ta da abin da ya kamata a cire zakka, ko waje da kuka tira sai ga ashe mai yawa. Kaga wato shaidan ya shiga cikin al'amarin ke. Kaga gaskiyar magana ba mai yawa ba ne, amma in yanzu misali don ₦1000 za ka fitar da naira guda zakka, to kaga in kana da miliyan 1 za ka fitar da ₦10 zakka ko? Kaga ₦10 ce zakkarka, wato tun da dubu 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 ne ko, to za ka fitar da ₦1000. Kaga kenan wato duk miliyan 1 tana da ₦1000, duk miliyan 1 tana da ₦1000. To in kana da miliyan 100, to kaga za ka fitar da 100,000 kenan. Kaga in kana da biliyan 1, to kaga za ka fitar da yawa, to haka abin zai ci gaba. To ga wanda yake da dukiya da yawa, idan ya lissafa sai ga kuɗin suna ta ƙara yawa, suna ta ƙara yawa. To abin da ya sami ƙaro da ke. To sai ya ga cewa gaskiya shi ba zai ba da waɗannan kuɗi ba, kawai a raba ma mutane haka kawai, ya ɗauki wannan kuɗi a raba ma mutane. Shine nake ce maku wato matsala ta ƙarshe wadda ta faru tsakanin Ƙaruna da Annabi Musa ta shafi zakka, ta shafi maganar ƙoƙarin gina tattalin arzikin musulunci. Kuma da wannan matsala ta zakka ne Ƙaruna ya kafurta, saboda daga ƙarshe sai ya inkarin zakka, ya ce shi ba zai fitar da zakka. To kaga wanda ya inkarin zakka ya ce ba sai ya fitar da ita ba, to kaga ko da ma ya shiga cikin layin waɗanda suka kafurta kenan. To shine wannan yanzu ita ce matsala mafi girma ga masu kuɗi wurin fitar da zakka. Idan mutane suna da kuɗi da yawa ƙwarai da gaske, to sai su ga kamar zakkar su ta yi yawa, to kaga wannan sai su ga cewa ba za su iya fitar da ita ba. To shi Karuna da ya ga ba zai iya fitar da zakkar ba, maimakon kuma kawai ya ce ni ba da bayarwa, a san cewa bayarwa akwai, to sai ya ga cewa ba zai yi haka nan ba, gara dai ya yi wani abu wanda zai ci mutunci Annabi Musa sai a magana sa. Shi haka ya gane a ci mutuncin Annabi Musa, wannan sai sa abin magana zakka. To saboda haka fa jama'a bani Isra'ila, sai ya tara banu Isra'ila, fa kala sai ce masu, ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, inna Musa kad amarakum bi kulli shay'in fa a'tatumu. Haƙiƙa Annabi Musa ya umarce ku da aikata komai, kuma duk komai da a cikin komai, ba abin da ya ce ku yi wanda ba ku yi ba. Wa huwa al'ana yuridu an ya'khudha amwalakum. To kuma yanzu kun ga ya kai matsayin wai dukiya ku yake so ya ƙwace. To ka ce yadda ya haɗa rikici, wato komi Annabi Musa ya ce muku ku yi kun yi, amma yanzu ta kai ga ma yanzu dukiyar ku yake son ya raba ku ita, ya ƙwace. Kaga Annabi Musa ba cewa a bani zakka in riƙe ga kaina, cewa yayi masu kuɗi su baya a raba ma talakawa, amma shi kaga sai tara masu kuɗi sai ce masu yana so ya ƙwace muku dukiya, ba bai yi magana akan cewa za a raba ma talakawa. To da haka sai ya haɗa wannan rikici. Faƙalu, su ko sai suka ce mashi, anta kabiruna, ai kai ne babbanmu, wa anta sayyiduna, kuma kai ne shugabanmu. Famurna bai mashi ita, ka ba mu umarnin duk abin da kake son mu yi, muna tare da kai, abin da duk kace mu yi shi za. Faƙala sai ce masu, amurukum an taji'u bi fulanatin albagi. Abin da nake ba ku umarni shine ku je ku zo da wance karuwa.
Fataj'alu laha ja'ala, sai ku sa jinga, ku yi jinga da ita, ku biya ta kuɗi masu yawa. Fata qadifahu bi nafsiha, ita kuma sai ta je ta yi ma Annabi Musa kazafi, ta ce ya neme ta. Abinda za ku yi kenan. Fada auha, sai suka kira wannan karuwa. Faju ila da ja'ala, sai suka sanya mata jinga ala an ta gadifahu bi nafsiha, akan ta yi ma Annabi Musa kazafi, ta ce ya neme ta. Tun ba ta Musa, to shikenan sai Annabi Musa ya zo. Fa qala da Musa, sai Karuna ya ce ma Annabi Musa, inna bani Isra'ila qad ijtama'u lita'murahum wa tanhahu. Sai Karuna ya ce ma Annabi Musa, ga banu Isra'ila nan sun taru suna jira ka zo kai masu wa'azi, ka umarce su da abin da za su yi, ka hana su da abin da za ka hana su. Faka raja ilaihim, sai Annabi Musa ya ta zuwa gare su. Wa hum fi barahim min al-ard, suna a cikin wani fili, sun taru a wani fili. Faqala, sai ya ce masu, ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ila, man saraka qata'ana yada, wanda duk yayi sata daga cikin ku za mu yanke hannun shi. Wa man iftara jaladna, wanda yayi ma wani kazafi za mu yi mashi bulala. Wa man zana wa laysa lahu imra'atun jaladnahu mi'ata, wanda yayi zina alhali bai da aure za mu yi mashi bulala 100. Wa man zana wa lahu imra'atun jaladnahu hatta yamut, wanda kuma yayi zina alhali yana da mata aure za mu mashi bulala har ya mutu. Aure jamnahu hatta ya mutu, ko mu jefe shi har ya mutu. Fa qala lahu Qarun, sai Qarun ya ce mashi, wa in kunta anta, ko da kai ne kai wannan haka za a yi. Kala, sai Annabi Musa ce, wa in kuntu ana, ko ni ne na yi a tsaye da wannan hukunci. Kala, sai Qarun ya ce, fa inna bani Isra'ila yas'umuna annaka fajarta bi fulani. Ya ce to gashi banu Isra'ila suna cewa, suna ba da labarin cewa ka yi fajirci da wanci. Kala, sai Annabi Musa ce, ru'uha, ku kira ta. Fa in qalat, in har ta tabbatar da cewa na yi haka da ita, ta zo ta faɗi gaban mutane, fa huwa kama qalat, to na yarda da abin da ta ce, abin da ta ce haka da yake, a tsaye da hukunci. Falan ma ja'at, lokacin da ta zo, qala laha Musa, sai Annabi Musa ya ce mata, ya fulana, ya ke wance? Qalat ya labbaika, ta ce karɓawarka. Kala, sai ya ce, ana fa'altu biki ma yaqulu haula, na aikata abin da mutanen nan suke cewa na aikata da ke. Kala, sai ta ce, la wa kadab, ta ce a'a, baka yi ba kuma sun yi ƙarya. Walakin sai dai abin da ya faru, ja'alu li ja'al, sun sanya mana jinga ala ana qadfaka, akan in maka kazafi, bi nafsi, in ce kai wani abu da ni. Fa wa taba, sai Annabi Musa ya juya fasa, ya faɗi fasa jada, yayi sujada, wa huwa bainahu, yana tsakanin su. Fa auhallahu ilayhi, sai Allah ya aiko zuwa gare shi, ya ce muril arda, ka umarci kasa, bai ma shi ita da duk abin da kake so. Kala, sai Annabi Musa ce, ya ard khudihim, ya ke kasa ki kama su. Fa akadatum, sai ta kama su, ila aqdamihim, har zuwa wato damatsansu. Sun makala, sai kuma ya ce, ya ard khudihim, ya kasa ki kama su. Fa akadatum ila rukabihim, sai kasa ta kama su har zuwa guwayensu. Sun makala, sai ya ce, ya ard khudihim, ya ke kasa ki kama su. Fa akadatum ila haqqihim, sai kasa ta kama su har zuwa kukurarsu. Sun makala, sai ya ce, ya ard khudihim, ya ke kasa ki kama su. Fa akadatum ila anaqihim, sai kasa ta kama su har zuwa wuyansu. Fa ja'alu yaqulun, sai suka kasance suna cewa, ya Musa, ya Musa, suna roƙo, suna roƙon shi akan cewa ya cece su. Wai tadarruna ilaihi, suna ta roƙon shi, suna yi mashi magiya. Kala, Annabi Musa bai ji tausan su ba, sai ce, ya ard khudihim, ya ke kasa ki kama su. Fan tabaqat alayhim, sai kasa ta haɗiye su. Fa auhallahu ilaihi, sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, ya ce, ya Musa, ya kai Musa, ya kulu laka ibadi, ya Musa, ya Musa, fala tarhamhu. Bayinka, bayina suna ta roƙonka, suna ta ya Musa, ya Musa, amma ka ƙi masa rahama. Amma law iyaya da wallahi da ni sun ka kira, la wajaduni qariban mujib, da sun same ni Kusa da su kuma da sun same ni mai karɓa musu. To ba su kira Allah ba, da ba su ce Allah mun tuba, Allah ka yi mana ba, sai sun ka ce ya Musa, ya Musa, shi ko Annabi Musa ya hushi. To wannan kenan ita ce kissar da a kabari ya ruwaito daga Ibn Abbas, kuma Ibn Kathir ya maimaita ta. To kamar yadda muka karanta can baya dai, mun ga cewa malamai kamar irin su Sayyid Qutb sun ce to duk dai wannan kissoshi, to wato ainihin ko da ba tare da su ba muna iya fahimtar darussan da Qur'ani yake karantar da mu. To amma dai wannan kissoshi suna ƙara bayanin abubuwan da suka faru. Aljazairi ya ce kama kana da min fi'atin, wato bai samu wata jama'a ba, ya ce fi'atun yana nuna jama'a, yansuruna hu min dunillahi, wanda za su cece shi daga wurin Allah, wato za su cece shi daga azaban Allah. Lamma arada Allah kadlana, lokacin da Allah ya so ya walakanta shi, ya kaskanta shi, bi hasabil ardi bihi, wato kasa ta haɗe shi, ko bi darihi, da gidan shi, wa man fiha, da duk wanda a cikin gidan, min awanihi, na masu yi mashi, na mataimakan shi, azzalama, waɗanda su ma azzalumai ne, wal mujrimina, da mujrimai. Wa ma kana min al-muntasirin, bai kuma kasance mai iya yin wani taimako ba da nafsihi, ga kanshi. Fa najaha, balle ya iya ceton kanshi, mimma halla biha, na abin da ya sami kan nashi, min sahabi, na wato ya zama cewa an haɗiye shi, fi baɗan al'arda, a cikin ƙasa, allati ma zala yujaljilu fiha, wanda har yanzu yana nan yana tafiya a cikinta, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. To Allah ya kiyaye mu da mugun ƙarshe. Na bismillah.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء، يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أمن الله علينا لخسف بنا، ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك
Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams. Sai Allah madaukakin sarki ya ce alladhina tamannaw makanahu, waɗannan waɗanda sun kai ta burin samun matsayi irin na ƙaro, bil amsi, gajiya, wato waɗannan waɗanda aka ba mu labarin su, aka ce lokacin da ya fito fi zinatihi, a cikin ƙawashi da kwalle shi, sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya qaru, ya kai tun mu da dai a ce mu ma mun sami abin da ƙaru ne ya samu. To su ne allazina tamannaw makanahu bil ams, su ne waɗanda gajiya suke buri cewa da dai Allah ya ba su abin da ya ba ƙaruna, da su suke da irin wannan dukiya da wannan matsayi da ƙaruna yake da ita. To da ƙasa ta haɗe shi, wa asbaha, sai sun ka waye gari, ya ƙuluna, suna ce wai ka annallaha, suna mamaki, wato suna mamaki, suna cewa a'a, wato lalle haƙiƙa Allahu yabsutu rizq, Allah shine wanda yake yalwata arziki, liman ya sha, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayan shi, waya kadiru, kuma shi yake tauye. Wato sai suka ce ashe dai dukiya ba komai ce, in kaskanci da walakanci sun ka zo ma azalimi daga Allah, ba ta ceto ne da komai. Kuma ashe kawai wato dukiya wani abu ne wanda Allah yake ba bawan da ya ga dama, ya kuma tauye ma bawan da ya ga dama. Ashe ba wani ma'aunin soyayya ba ne na Allah, ashe ba wani ma'auni ne na wani babban matsayi ba, ashe ba bai hana mutum ya tozarta. Suka ce da la amanna Allahu alaina, ba don Allah ya yi baiwa gare mu ba, ba don Allah ya ga tausan mu ya cece mu, da yanzu mu ma Allah ya sa kasa ta haɗe, saboda mun buɗe baki muna ta addu'a Allah ka ba mu irin abin da ka ba Karuna. To da Allah ya ba mu abin da ya ba Karuna, da mun tafi tare da shi. To amma da Allah ya yi mana, ya tausaya mana, sai bai ba mu abin da ya bashi ba, ga mu raye shi ko an haɗe shi. Wai ka annahu la yuflihul kafirun. Suka ce ah, suna mamaki, suka ce lalle haƙiƙa wato dai kafirai dai ba su samun nasara duniya da lahira. Kafirai ba su taɓa samun babban rabo duniya da lahira. To kaga su ɗin nan yanzu Su da ke cewa gajiya, Allah ka ba mu abin da ka ba Karuna. To gabakin su an ka fara jin sun ce ma Karuna kahiri. Kaga duk inda aka fito ba wanda ya ce mai kahiri, sai su sun ka fara ce mashi. To kun gani. Ibn Kathir ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, wato ai alladhina su ne waɗannan lamma ra'awhu fi zinatihi, waɗanda lokacin da sun ga ya fito a cikin adon shi da kwalliyar shi, kalu suka ce ya laita lana mithla ma utiya qaru, wato ya kai to mu da dai a ce mu ma mun sami abin da Karuna ya samu. Yawa, to su ne waɗannan ake nufin da su ne alladhina tamannaw makanahu bil ams. Aljazairi ya ce ma'anar tamannaw makanahu shine tamannaw manzilatahu, wato sun yi burin samun matsayi irin na Karuna bainan nasu tsakanin mutane. Wa hiya manzilatul mali, shine matsayi irin na dukiya mai yawa, wa tarafi da wato jin daɗi, wal jahi da girma ga idon mutane, wurin ata da ɗaukaka irin wanda Karuna ya samu. To suka ga duk irin wannan suke su ma dai da a ce sun same ta. Ibnu Kathir ya ce wai ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Wato wai ɗin nan shine Ibnu Kathir ya ce ma'anarta na'jib, muna mamaki. Wai ɗin nan kalmar mamaki ce, muna mamaki. A alimina muna wannan fasarar abin nan ne Aljazairi ya ce wai ɗin nan kalmar mamaki ce. Alimina lalle mun sani, mun yarda, mun yaƙini cewa annallaha haƙiƙa Allah yabsutu rizqa, shi yake raba arziki ya yalwata liman ya sha ga wanda ya so min ibadi daga cikin bayan shi, wai kadiru ya kuma tauye ma wanda ya so, a wato shine alaman ya sha ga wanda ya so. Falbastu kaga yalwata arziki, wal qabdu da tauye arziki, kulluhu lillahi, duka ga Allah yake, wa biyadillahi, a hannun Allah yake. Famalana la nafsa'u ila Allah, to me yasa ba za mu koma nema ga Allah ba, na dulubu ridahu, mu nemi yarda Allah, wala na tamanna ma tamannahu, mu daina burin abin da muka yi buri jiya. Wa asbaha zahiban, gashi yanzu ya gushi, babu shi, la yura da aini, ido ba ta gane shi, wala yura masu biya daina, ba a ita mashi da hannu, ƙasa ta haɗe shi, an shafe shikenan. Shine Aljazairi ya ci gaba da cewa wai ka anna, shi wannan kalma wai ka anna murakkabatu, wato kalmomi ne aka haɗa guda biyu aka yi wannan kalma guda, shine murakkab, wato tarkibin su aka yi, an haɗa kalma guda biyu aka yi kalma guda, shine da kalmar wai, wa huwa ismu fa'il, wato shi wai ɗin nan wato suna ismu fi'il, suna ne na fi'ili, bi ma'ana ajib, abin da yake nufi shine kai mamaki. Wa kafun khitabi, sannan sai kafun ta magana, wato wanda ake magana da wani, sannan wa an annasiba, da an wadda take mai yin wasali sama gaban abin da ya biyo bayanta, kamar yadda aka ce wai ka annallaha, to ka gani, to ashe kaga wato kalma uku ce kenan aka haɗa, da wai da kafun ta khidabi da kuma anna, sai aka yi wannan kalma guda wai ka anna. Wa ma'anar kalam, abin da magana ke magana shine a ajib ya hada, wato kai mamaki ya kai wannan wanda ake magana da shi. Min basdir rizqi, na yadda Allah yake yalwata arziki da man sha ga wanda ya so, wai kadiru ya kuma tauyi. To Ibnu Kathir shi ma ya yi ƙarin bayani kan wannan kalma wai ka anna, saboda kalma ce wacce take a nan kawai ta zo cikin Qur'ani so biyu. Yawa, Allah ya ce to wai ka anna, kala ba'azum, ya ce wasu malaman nahawu suna cewa ma'anahu, abin da an ma'anar shi wai laka ilam anna, wai laka ilam anna, wato kai tonka ka sani cewa, walakin to amma khuffifa, sai aka sauƙaƙa wai laka ilam anna din, saboda haka wai ka yanzu shi a wurin shi kalma guda ce, anna kalma guda ce, sai zama kalma biyu kenan. Sai zama wato shi ko wai ka ɗin nan wai laka ilam anna ne aka takaita. Yace wadalla fatahu anna, wato fatahin da aka yi ma anna, aka ce anna maimakon a ce inna, sai aka ce anna. To wannan annan da aka ce, wannan fataha da aka yi ma anna, to shi ya nuna An yi hadafin i'lam ka anna, ai alam tara anna, maimakon wato i'lam anna shine ce ai alam tara anna. Kala hu Qatada. To Qatada shi wannan bayani cewa ashe baka gani ba cewa, wato ma'anar wai ka anna, ashe baka gani ba cewa. To wannan shine bayanin Qatada. Wakila, wasu malamai kuma suka ce ma'ana ha abin da an ma'anarta wai ka anna, kalma biyu, wai daban ka anna daban. Yawa shine wato fa fassala, sai aka raba su waje ala harfu wai, aka sanya harafin wai litta'ajjubi domin mamaki, aw littanbihi ko dan tanbihi. Wa ka anna, ita ko ka anna bi ma'ana ma'anarta azunnu, ina tunani, wa atasibu, ina wato ina zato. Shine wato ainihin cewar da suka yi, lalle wato muna mamaki, ashe lalle Allah shine yake yin kaza. Yawa. Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya ce wa aqwal aqwalu, to mafi ƙarfin zance fi hada al a cikin wannan magana, fi hada shi ya ce shi abin da ya zaba mafi ƙarfi shine qaulu Qatada, maganar Qatada da ya ce ai alam tara anna, anna hada ma'ana alam tara anna. Yawa. To wannan duka bayani ne dai da malamai suka kawo akan wannan kalma wadda take ta zo ne so biyu kawai cikin Qur'ani kuma a wannan bigire. Don haka malamai suka ta ƙoƙarin yin bayanin abin da take nufi. Falamma khasaba bihi, lokacin da ƙasa ta haɗiye ƙaruna su samu irin rayuwa kuntatawa ya kuma yalwata, waya kabidu waya rafa, kuma yana riƙewa kuma yana wato ɗagawa. Wala wala hikimatu tamma, kuma shine yake da hikima cikakka, wal hujjatul baligha, da hujja kammalalla. Wa hada kama fi hadith al marfu'i an Ibn Mas'ud, ya ce to wannan yayi kama da abin da yake cikin hadisi wanda yake marfu'i ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka rawaito daga Ibn Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah, hakika Allah madaukakin sarki, qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Hakika Allah ya rarraba maku halayen kamar yadda ya rarraba maku arzikin. Yadda kaga Allah ya raba arziki, wani ya samu mai yawa, wani ya samu matsakaici, wani kuma bai samu da yawa. To haka Allah ya raba arziki. Wani Allah ya ba shi halaye masu kyau da ɗabi'u, wani Allah kuma sai ya shi tsaka-tsaki, wato wani shi yau ka ji daɗin shi, gobe kuma ya ɓata maka rai. Wani kuma Allah ya sa shi maciyaci, duk inda aka zauna da shi sai an kai ruwa rana. To ka gani, to haka Allah ya rarraba arziki. Idan Allah ya raba arziki, haka Allah ya raba halaye. Wani halayen shi abin yabo, wani halayen shi tsaka-tsaki, wani kuma wato wani kaga kamar shata ne ko na yalo mai ban sha'awa, na yalo mai ban haushi. Ko to wani kuma wato halayen shi sai tir da asha. Allah ya sauke. Ya to haka abin da hadisin yake karantarwa kenan. Wa anna Allah, kuma hakika Allah, wa inna Allah, kuma hakika Allah, yu'til mala, yana ba da dukiya, man yuhibbu, ga wanda ya so, wa man la yuhibbu, da wanda bai so. Wato kowa Allah na iya ba dukiya, da wanda Allah ka so da wanda bai so, duk Allah yana ba kowa dukiya. Wala yu'til imana illa liman yuhibbu, amma bai ba da imani sai ga wanda yake so. Duk wanda kaga Allah ya ba imani yana son shi. Amma dan kaga Allah ya ba mutum dukiya ko mulki na duniya, wannan bai nuna Allah na son mutum ba. Shi ne cikon aya, laula an manna Allah alaina, suka ce ba don Allah ya yi baiwa gare mu ba, la hasafa bina, da mu ma an haɗe mu. Ai laula lutfullah bina, inda ba don lutfin Allah ba ga gare mu, wa ihsanuhu, da kyautata wa shi ilaina gare mu, la hasafa bina, da mu ma ƙasa ta haɗe mu, kama hasafa bihi, kamar yadda ta haɗe shi. La'anna, saboda mu ɗin nan, waddidna an nakuna mithlu, mun ta guri da sha'awar mu zama irin shi. To kaga sai Allah ya kiyaye. Sai da Kutub yake cewa, na to Aljazairi yake cewa wai ka annahu la yuflihu al-kafirun, lalle muna mamaki, lalle mun sani mun tabbata cewa kafirai ba su samu babban rabo.
Ƙaruna, kamar Ƙaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Wala yafuzul kafiruna, wato kafirai ba su samun rabauta, la bin najati min al'azabi, ba za su rabauta daga azabar wuta ba, wala bi dukhulil janani, kuma ba za su rabauta da shiga aljanna ba. Shine Sayyid Qutb ya ce wa Qarun lam yajhar bi kalimatil kufri. Qaruna bai taba faɗin kalmar kafirci tun daga sadda ya taso har Allah halaka shi. Bai buɗe baki ya ce ni ban yi imani da Allah, bai faɗi kalmar kafirci ba. Zagon ƙasa ya ta yi ba addini, faɗa ya ta yi da addini yawa. Walakin igtiraruhu bil mali, sai dai dukiyar shi da ta ruɗe shi, watan sibatuhu ila ma indahu min al-ilmi, da kuma yadda ya nasabta samun dukiyar shi ga wani ilimin da aka gare shi ba ga Allah. Ja'alahum yaslukunahu fi idadil kafiri, shi yasa waɗannan mutanen suka lissafa shi a cikin kafirai. Wato tattare da bai faɗi kalmar kafirci ba, amma sun ga ya aikata ayyukan kafirci, sai suka ce mai kafiri. Wai rauna fi nau'i halaki, kuma suna gani a cikin nau'in irin yadda Allah ya halaka shi, annahu halakul kafirin, cewa irin yadda Allah ke halaka kafirai ne shi ma aka kafirta shi, aka halaka shi, saboda haka suka ce mai kafiri. To ya kamata mu lura irin wannan lokaci da muke cikin shi yanzu, wato za a ta magana, mutane za su zo suna faɗa da addinin Allah. Yanzu ka ɗauki Sisi na Masar misali, Sisi na Masar, mutane sun zo sun ce za su yi shari'a Allah, an ka zaɓe su akan su shugabanci ƙasa, sun ka zo sun ka fara aiki domin a fara samar da constitution inda zai ba su damar yin aiki da shari'a Allah. To shikenan sai ƙasashen Turawa sun ka zo sun ka haɗa baki da wasu ƙasashen Larabawa, an ka haɗa baki sai sun ka yi juyin mulki. Sisi ya zo ya rusa wannan sabon constitution da aka yi wanda zai ba da dama a yi shari'a Allah, ya dawo da tsohon constitution wanda ya ce babu shari'a. Sannan ya kama duk wanda yake da hannu cikin cewa cikin da'awar cewa ai shari'a Allah, ya kashe dubbai daga cikinsu. Yanzu haka dubbai suna cikin gidan yari, ya kori dubbai daga garuruwansu. Kuma ko yanzu da an ji kana magana cewa kai kana goyon baya a yi shari'a, to za a kama ka inda ya masa. To kaga irin wannan ya fito yana yaƙi da addinin Allah ga dangada ga dangana, yana yaƙi da addinin Allah, amma bai buɗe baki ya ce ni kafiri ne, bai buɗe baki ya ce ni ba ni addini ba, amma ya fito yana yaƙi da addinin Allah ga dangada. Duk inda ya ga addinin Allah zai ci gaba sai ya durƙusar da shi. Amma fa bai ce ni ba musulmi ba, shi ba musulmi ba, saboda da musulunci yake faɗa, yake yaƙi. To amma yanzu irin Sisi sai ka ji wasu malamai sun zo suna cewa ai kawai a zalumin shugaba. To kun gani, to yanzu ba wai irin wannan ba ma, yanzu irin wannan yanayi da muke ciki na ka rasa abin da ya sami malamai. Ka ɗauki wato irin wannan mutumin, gashi da suna, a'a, na Turkiya, Ataturk. Ataturk, kaga shi Ataturk ba wai kawai ya yi faɗa da addini fili ba, sai ma da ya kai matsayin ce shi ba ruwa ne ma da addini. Ya buɗe baki ma ya ce ba ruwa ne da addini. Ya hana a yi karatun Ƙur'ani a Turkiya, ya hana a yi kiran sallah da harshen Larabci, ya hana a sa lasifika a kira sallah, ya rufe mafi yawan masallatan ƙasa, ya rufe mafi yawan makarantun addini na ƙasa, ya hana mata sa hijabi, ya hana mata sa hulla ma wagga hulla, wai don saboda ana ganin kamar ita ma musuluncin ce. Ya soke rubutu da Larabci, ya kuma haramta wani ɗan Turkiya ya sa kai ne suna irin da Larabci. Ba ka da ikon Masar, wai Turkiya, ba ka da ikon ka ce suna na Ahmad, sai dai ka ce suna na Ahmadoglu, sai ka ƙara gulu gaba don saboda wai ya zama Turkanci. Ya halasta karuwanci, ya halasta giya, duk dai ɓarnar da ake iya yi wa addini yayi. Ya ce ƙasar Turkiya dole ta zama ƙasar Turawa.
Saboda su asali su Turawa ne, kuma suna so su koma wannan turba ta Turanci. To kaga shi ya ma faɗi cewa ba ruwa ne da addini, amma duk da haka nan sai ka ji wasu malamai sun ce ai wannan mutumin ai wajibi ne a bi shi tun da shugaba ne, kuma ai azalumi ne kawai. Tattare da shi da kanshi ya buɗe baki ya ce ba ruwa ne da addini. To kaga da haka ne yanzu aka samu malamai ko ta wace hanya sai sun duk hanyar da aka biyo domin a kawo gyara ga irin wannan tsari da ake ciki, sai su yi ma wannan hanya zagon ƙasa, sai su hana a samar da gyara, sai su ce azzalumai su a daidai kuma dole a bi su. Ai wannan magana cewa wai dole a bi azzalumai cikin zaluncin su shine hakikanin kama karya. Addinin Musulunci ya karantar da yanci. Su kuma waɗannan malamai yanzu suna so su mai da mutane bayi, su ce wai dole a bi mutane, a bi wasu cikin duk abin da suka so, ko ya daidai ko bai daidai ba. Ba a gyara kenan. Mu da'awar da muke yi jama'a ba wai ga ɗaiɗaikun jama'a ta tsaya. Misali mu yanzu da'awar da muke yi ba Ataturk a matsayin shi na Ataturk ba shi a gaban mu, Sisi a matsayin shi na Sisi ba shi a gaban mu. Duk wani shugaba da ake gani, to mu ba shugaba a gaban mu, saboda yanzu matsalar da muke cikinta ta fi ƙarfin shugaba. Wato matsalar mafi yawan malamanmu shine ba su san siyasar duniya, shi ke damun su. In ana tsarin musulunci, an ka ce to wannan ƙasa tsarin musulunci take gudanarwa, an yadda tsarin musulunci take gudanarwa, to nan ne ake magana shugaba na ƙwarai ne ko azzalumi ne ko fasiki ne, na ake wannan magana. To nan ne za a tsaya ana magana shugaba, a ce ai zalunci yayi, sai a ce to ai hankuri a bishi, ko fasikanci yayi, a ce to a ci gaba a ai hankuri a bishi don saboda a haɗa kan al'umma, kada al'umma su tarwata. To amma inda ake magana cewa ba ma tsarin musulunci ake bi ba kwata-kwata gaba ɗaya, to nan fa ba magana shugaba aka yi ba jama'a, magana tsari ake. Yawa misali yanzu kaga mu musulmi ne a Najeriya, shi kuma constitution ɗin Najeriya ya ce wannan ƙasa ba ta da addini, wannan ƙasa ba ta da wani addini guda, ita ƙasar gaba ɗaya ba ta da addini kwata-kwata, amma 'yan ƙasar sun samu kowa ka san yin duk addinin da ya ga dama ya yi, amma ita ƙasar ba ta da addini. Don haka ba ka fara ɗauko Ƙur'ani ka ce mata a yi hukunci da shi, kamar yadda Kirista bai ɗauko Bible ya ce mata a yi hukunci da shi. To mu a wurin mu musulmi, ƙasar da ta ce ba ta da addini sunanta kafirar ƙasa, ba ta da addini. Don haka ba bisa tsarin shari'ar musulunci take ba. To mu kaga yanzu a wannan wanda ka shugabancin ƙasar ba shi a gaban mu, ko suna ne Muhammad, ko suna ne Okonkwo, ko suna ne Abiola, duk ne gare mu. Abin da ke na shi ne tsarin da ke tafiyar da Najeriya gaba ɗaya ba tsarin musulunci ba. Tsari ne wanda ya ce ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da manzon Allah, ba ruwan shi da Ƙur'ani, ba ruwan shi da sunna. Duk yadda kaka takama sunna, to bata kai ga wato bata shiga cikin harkar mulkin Najeriya. Duk yadda kaka takamar Ƙur'ani bai shiga cikin mulkin Najeriya. Don haka sunna ka gare ka ta tsaya. To ya ba za mu wayi gari ba in sunna muke so ta shiga cikin hukumar Najeriya, littafin Allah ya shiga cikin hukumar Najeriya. Wajibi ne ya zama cewa mu yi aikin da zai sa ƙasarmu ta zama ƙasar musulunci, ƙasarmu ta zama ƙasar musulunci. Kaga ashe yanzu tsarin ne muke so a canza ga baki ɗayan shi ya zama na musulunci. Ba ruwanmu da wake shugabancin shi, duk wanda ke shugabancin shi duk ɗaya ne, muddin tsarin yana nan. Ka gane, ba ɓata lokaci ne ka ce wai a zaɓi musulmi ko a zaɓi kahiri. Eh, gaskiya ne, an ka zaɓi musulmi zai fi kwatantawa bisa ga kahiri. Yana iya zama cewa ya ba wata ƙungiya kuɗi ta buɗe gidan talabijin, ko ya ba wata ƙungiya kuɗi ta gina masallaci, ko ya ba yana iya yin waɗannan ayyuka. To amma yanzu ma ga ma siyasar Najeriya, wanda ma aka kafiri ma har sai ya kyautata ma malama, ya ma ba su kuɗi, saboda yana son goyon bayan musulmi. Sai a ce kawai kaga kahiri mai zuciyar musulunci. Akwai lokacin da aka taɓa zuwa wurin wani wa'azi wata rana lokacin mulkin soja ma, wanda wasu masu wani mai wa'azi ya tashi Sun je wata jiha wa'azi, kuma gwamnan sojan ƙasar kahiri, amma fa sai ya musu 12 ta arziki. Shine da aka tashi wa'azi aka ce gwamnan jiha ga mai zuci kahiri mai zuciyar musulunci. To kai ka taɓa ganin kahiri da zuciyar musulunci? Ai to mai ma da shi kahiri to ba zuciyar kahiri ta mai da shi kahiri ba. Eh, to ko gani, to ka gani, ka ga lokacin Obasanjo ma shi yasa an kai gangamin haɗa kuɗaɗen gyaran masallaci na Abuja. To saboda haka wato shi wannan tsarin shine tsarin kafirci. Tsarin shine tsarin kafirci. Mu musulmi Allah ya ɗora mana aiki, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mana aiki, mu yi iya ƙoƙarin mu domin mu ga cewa mun dawo ƙarƙashin tsarin musulunci. Wannan aiki da za mu yi ba dole ne sai ya zama aiki na wato rikici da faɗa da zubar da jina ne. Ba dole ne yanayin irin tsarin da 'yan Boko Haram sun ka ɗauka ya zama shi ne za a bi ba. Su 'yan Boko Haram su suna ganin cewa ba wata hanyar kawo gyara in banda a ta yaƙi a ta faɗa. Ce kahiran ka sun dame mu, to ya zama da su ko kashe su. Kaga shi ke. To wannan ba ita ce hanyar da Allah maɗaukin sarki ce a yi da'awa ba. Da'awa tana da matakai, shi kuma jihadi mataki ne na ƙarshe a cikin da'awa. Sai in ka gama bin dukkan sauran matakan da'awa kan haka ce ka kai ga jihadi. Su ko ga 'yan Boko Haram jihadi a farko. Saboda haka su gare su yanzu in sun ka zo ga kawuri sun ka ce jama'a wajibi ne mu samar da daular musulunci, minti 30, minti 30 za su yi muku wa'azi kuma sai su ba ku zaɓi, kun yarda ko ba ku yarda ba, kun bi mu ko ba ku bi mu ba, wai minti 30. Addini da aka shekara da shekaru ana lallashin mutane kafin su shigo, ka ce wai ka zo cikin minti 30 ka ce i ko a'a. In sun ka ce i sai ka ce to bismillah ka bindigogi ku zo a muku tare mu. In sun ka ce a'a sai a ce to duk a kashe su, bismillah Allahu akbar, sai a buɗe masu wuta. To wannan gaskiya ba shine tsarin da'awa ba wanda ya dace. Wannan tsarin da'awa ya saba mana addinin musulunci. Kaga ita hanyar gyara da'awa ce, za a ta kiran mutane, za a ta kiran mutane a ta bin hanyoyi. Munan ƙasar mu ta Najeriya aikin da'awa yana da sauƙi ƙwarai da gaske da a ce duk musulmi mun fahimce shi. Don haka yanzu mu babban matsalar mu a Najeriya wallahi ga aikin da'awa ta Najeriya ta koma ƙarƙashin musulunci, to babban matsalar mu musulmi ne ba kahirai ba. Mu ba mu ɗauki kahirai matsala ce gare mu musulmi, saboda me? Saboda rashin gane da'awar ya sa ba su ba da goyon bayan da ya kamata, ko kuma sai ma su riƙa taɗiye da'awa. Abin da ya sa na ce ba kafirai ne matsalar mu ba, mu tsakaninmu da kafirai shine a yi ƙoƙarin musuluntar da su. Shi a tsakaninmu da kafirai a ƙarfafa ƙungiyoyin da'awa masu shiga su musuluntar da waɗanda ba musulmi ba. To amma yanzu jayayya da rikici tsakanin malaman musulunci ta sa ba su ko da lokacin da za su je su yi makahirai wa'azi. Yanzu sai ka iske malami ya shekara 20 a yan ana fafata da'awa da shi, amma gaba ɗaya bai taɓa ƙoƙarin shiga inda kahirai suka bai musulunta da su, bai taɓa ba. Wannan kuma matsala tun lokacin bayan wucewar Shehu Ɗan Fodiyo muka same ta. Tun bayan Shehu Ɗan Fodiyo da ya wuce, waɗanda suka biyo bayan Shehu Ɗan Fodiyo ba su yi aikin da ya kamata ba wurin musuluntar da waɗanda ba musulmi ba. Kuma wannan abin da suka yi mana, wannan matsalar da suka haifar tun farko, da ita bature ya zo ya zai kawo mana matsala. To saboda haka jama'a, wato a shi abin nan mutum abin da ko da ma nake bayani shine mutum ba sai ya hurta kalmar kafirci ba ake gane ayyukan shi na faɗa da musulunci. Mutum yana iya zama yana faɗa da musulunci ko bai hurta kalmar kafirci ba. To kuma shi wannan tsari yanzu da turawa sun kama mai duniya da shi gaba ɗaya faɗa yake da musulunci. Wannan tsarin na a ce babu addini a cikin gudanar da al'umma. Kai kana nan kana ta rikici, komi za a aikace a diba littafin Allah, a diba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sama da kai ana tafiyar da rayuwarka ba a diba littafin Allah, ba a diba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an faɗa ma kirkiri an ce Ba a da buƙata da su don wannan tsarin bai yarda da su ba. To kana cewa wai kai ƙarƙashin musulunci kake? Ka buɗe baki ka ce ai wato komi za a yi hujja littafin Allah da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane sun zo sun ce maka rayuwarka za ta gudana ba ƙarƙashin littafin Allah ba da sunan manzo Allah, kuma ka ce wai daidai ake, wai wannan abin da suke yi, wai wanda ya zo ya ce jama'a mu gyara wannan al'amari, saboda har sama ɗin nan abin da ake yi ya zama da littafin Allah da sunan manzo Allah ake yi. Wai kai da kace haka ne, wai sai a ce wai kai abba kai daidai, wai kai a ɗan bid'a, wai kai kana kira ne zuwa ga tawaye. To in an makafirci tawaye da hi an kai. To kun gani, saboda haka jama'a mu fahimci wannan tsari da kyau wanda Turawa suka zo mana da shi, kuma shi ne zama wajibi dole mu ɗauki matakan gyara shi. Na, to bismillah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
To Allah madaukakin sarki ya ce tilka darul akhiratu, waccananka ita ce ranar lahira. Wacce ce kenan? Tunda Allah ya ce waccan ita ce ranar lahira, to wacce ce? Shine malamai suka ce ai ana nufin wato wannan wa'azin da masu wa'azi sun kai makaruna ya ƙi sauraron su. To wannan wa'azin ne yanzu aka ɗauko ake ƙarin bayani a kai, da suka ce wailakum thawabul lahi khairun liman amana wa amila salih wa la yulqaha illa as-sabirun. To wannan ɗin da suka ce thawabul lahi, to shine yanzu sai aka ɗauko shi ake bayani a kai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan abin da suka kira zuwa gare shi to shine ad-darul akhirah, shine gidan lahira wanda yake naj'aluha muke sanya shi, wato muke ba da shi kenan, lilladina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba su son ɗagawa a bayan ƙasa, ba su son yin girman kai a bayan ƙasa, ba su neman girma a bayan ƙasa. Wanda bai nemi girman duniya ba to shi ka samu ranar lahira. Wala fasada, kuma ba su son ya ɓanna bayan ƙasa. Wal aqibatu lil muttaqin, kuma lalle makoma mai girma tana ga masu takawa gobe kiyama. To wannan ita ce aya, insha Allah gobe in muka so tunda lokaci yayi za mu ɗauki abin da malamai suka ce game da wannan aya. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.